Daɗi ne take ciya mata sadaki jika. Wata ta gama tallar rogo, in ya tashi sai ciya mata sadaki miliyan guda. Wata ta harrace Ƙur'ani, ta samu baka, to wanda ke son ta ustazu ne, sai ya ce jika 50 sadakinta. Amma inda ne ba yadda za a wacce ta yi miliyan, ba yiwuwa. Ta gama ta sai kawai mai sai da rogo ne, mai ba ta washin rogo shine za a aure ta. Amma an ma abun mataki-mataki. Shi yasa ko mutuwa aka yi ba a biya sadaki ba, ba a gaye shi ba, sai a ce laha sadaqul mithl. A diba matakinta, mata irinta nawa ne sadakinsu, shine a bata na nata, shi kenan an gama. To a huɗubar ɗarmin aure sai an yi wannan, an ambaci Allah, an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka gabacin duniya ne wannan, ko yammacin duniya, ko arewacin duniya, sai an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Qatada ya ce walau anna rajulan abidallah, da an samu wani yana bauta Allah, wa saddaqa bil jannati, ya yarda akwai aljanna, wan nar, ya yarda da wuta, wa kulli shay'in, ya yarda da komi, amma matsalar shi ya ce shi walam yashhad anna Muhammadar rasulullah, ya ce gaskiya bai raba Muhammadu manzon Allah, lam yantafi bi shay'in, duk wannan abin da bai da amfani, wa kana kafira, kuma kafiri. Duk sallar da yake da azumi da zakka da hajji da duk abin da yake, tunda dai bai yarda ba Annabi Muhammadu manzon Allah ne, Malam Qatada ya ce wannan kafiri, ba a magana shi. Wasu suka ce abin da ake ni zakarnaka fil kutubil munazzalati alal anbiya'i qablaka, duk littafin da Allah ya saukan mu annabawa kayan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da aka ambace shi. Wa amarnahum bil bisharati bika, muka ce kuma su yi albishiri da kana zuwa. Wala dina illa wa dinuka yazharu alayhi, babu wani addini face addini ka ya mamaye shi. Wasu ka ce mun daga ambatanka wurin mala'iku a sama da wajen masu imani a ƙasa. Shi yasa mai imani ba zai gajiya ba da cewa Muhammadu Rasulullah. Shi yasa da kaga duk sunan da Bahaushe za sa sai ya sa mai Muhammadu. Shi Muhammadu suna ne mai zaman kanshi, amma saboda soyayya sai an sami wani abu kuma a ƙara mai da Muhammadu, sai zama suna biyu gare shi kaɗai. Wanga sunan ya mashi kuma sai ce a raka shi da Muhammadu. To haka Allah ya sai wannan a cikin zukatan masu imani. Kuma wa narfa'u dhikraka fil akhirah, a lahira za mu daga ambatanka, bima nu'tika min al-maqam al-mahmud, daga ambatanka a lahira da abin da za mu baka na matsayi abin yabo, wa karimud darajat, da manya-manyan matsayi. Malam Dhahaku ya ce la tuqbal salatun illa bihi, ba a karɓar wani salati, wata sallah, sai in ta biyo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajuzu khutbatun illa bihi, babu wata khutbar da za a ca ta huɗu kun ba ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ta. Wasu malamai suka ce wa rafa'na laka dhikraka, mun daga ambatanka shine sai da muka yi alƙawali da kowane annabi, muka luzumta mashi imani da kai da yarda da darajarka, ya ce ya yarda. Allah ya ce a ƙarartum, kun tabbatar? Suka ce mun yarda. Ce to shi ke. Wasu suka ce mun daga ambatanka a Lawul Mahfuz, da Allah ya kadarta za a shekaru aru aru a yi wa tsara warin tsara, a yi miliyoyin bakuna, duka suna daga leko su ambace ka.
A sallah da salati da so mai zurfi gare ka. Don haka wannan tsari na Allah mai girma ya kullu, sannan iya wannan zaɓi ya kasance ɗaga daraja ne ga wani bai same ta ba. Yarda Allah ta tabbata ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mawaƙin shi Hassan bin Sabit, ya ce wa dhammal ila usman nabiyyi ma asmihi. Abin bauta ya haɗa sunan Annabi da sunan shi. Idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, indi mai kiran sallah a sallah biyar zai ce wa ashhadu an la ilaha illallah, sai ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka ga sai ba a sallah, sai ka masallaci yan alaƙatu yanzu da magunguni ne za a yi shi kenan a tada. Amma in dai masallacin da sun amso sallah daga biran Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai an yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, kuma daga sunan Allah ya tsago mashi suna don ya daga darajar shi. Fadhul arshi mahmud wa hadha Muhammad. Allah ta'ala shine Mahmud, shayabo, wannan kuma Muhammadu. Sai Allah ta'ala ya ce fa inna ma'al usri yusra, lalle tare da wahala akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusra, tare da kunci shine addiq, akwai as-sa'a, akwai yalwa. Duk yadda abu ya tsuke, yalwa ta taho. Duk yadda abu ya tsananta, yalwa za ta zo. Duk yadda tsanani da bakin ciki ya taho, yayi damuwa na ta yi. Da haka cikin wannan akwai alkawari daga Allah Maɗaukakin sarki cewa bi anna kulla asirin yatayassaru, duk abin da ya tsananta sai ya yi sauƙi. Illa kaɗai ko dai haƙuri ke ƙare ma mutum, ko kuma lokacin da sauƙin za ya zuwa shi har ya ce kabari bai ga sauƙin ba, amma dai sauƙin nan Allah zai kawo shi. Wa kulla shadidin yahunu, duk abin mai wahala zai koma mara wahala. Malamai suka ce ma'a a ɗauke ta da ma'ana ba'da, inna ba'dal usri yusra, lalle bayan tsanani sauƙi na ta. Kuma kawo ma'anan akwai gwada ma cewa tsananin gaugawa zuwa sauƙin, sauƙin yana zuwa da gaugawa kamar tare suke, saboda yadda sauƙin ke zuwa dandanan kamar ma'a suka taho, wangana zuwa wangana zuwa. Sai dai ɗan adam bai wuce ba yanzu ya shiga tsanani da an jima ya ga ya hita. Wannan fa'un da aka kawo a cikin wannan, ita malamai ke ce ma alfa'ul fasiha, cewa fa'un ce mai fayyace, mai bayanin abin da ya gabata. Cewa akwai wani abin da aka dunkule sai ta ce to in al'amarin haka yake, iza alimta haza, in ka san haka, wa taqarrara, kuma haka ya tabbata a wurinka, ta'lam, za ka sani annal yusra musahibul lil usr, sauƙi yana tare da wahala. Shine fa'un ke cewa fa inna ma'al usri yusra, in dai ka san haka to ka tabbatar da cewa duk abin da ya tsananta akwai sauƙi tare da shi. Tana tare da shi musahabatan lil Yusri lil usri muqtadiyatan naqada ta'sir al usri, kuma tana hukunta lalle tasirin wahala za a warware shi. Wa mubtilatan li'amali, za ta bata aikin wahala. Da haka wannan a dunkule nuni ne ya zuwa kulawa ta Allah ga bayi. Kuma akwai shagubi na narko ko kuma na alkawali na ci gaba da yin haka a dukkan sha'anin Allah Maɗaukakin sarki. Amma idan mutum ya kalli tsarin zancen ayoyi, siyakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bi anna Allah ja'ala al-umura asirata alaihi yasiratan lahu, al'amura masu wahala Allah ya maida mai su masu sauƙi. Shine abin da ya gabata da Allah ya mashi alƙawali a suratul A'la, ya ce wa nuyassiruka lil yusra, sai mun sauƙaƙe ka zuwa ga abin da yake sauƙi ne, shari'a mai sauƙi mara wahala, kuma aka bashe ta. A al'usur nan ko da ya zo sau biyu, inna ma'al usri yusran, ya zo sau biyu. To da ya zo sau biyu kuma ya zo da alif da lam. To sai malamai suka ce guda ne. Shi kuma yusuru ya maimaitu babu alif da lam na kira, da haka shi biyu ne. Shi yasa duk in wahala ta taho guda ta kewaye da ita akwai sauƙi biyu, yusrun qablahu wa yusrun ba'dahu. Kahinta akwai sauƙi, sannan wahalar ta taho, bayan ta kuma sauƙi na ta yi. Yanzu ka dibe da Allah mu wacan shi, za mu shiga Ramadana, Allah kawai ya canza sararin samaniya. Waye tunanin war haka ana cikin sanyi? Haka ko Allah ya ga dama. Ana jibi azumi, kawai kowa ya tashi sai ya ga sararin samaniya ya ɗauki gajimare kamar damana. Ya ɗan tarho ‘yan ruwa ya ce to mun canza yanayi kuma ta mace. Kuma masu sai da galas ku yi haƙuri. Ya sai da garo ya tsaya yana shaga galas. Ya kuma ne sai ka je ka bi layi. Sauƙi ne na Allah. Ya tausaya mu, ya ga babu kuɗi. Margin ada ya ce ƙasa ta ya tauri. Eh, Allah ya ga ƙasa ta ya tauri. Ce to bari kan taurin ya zama biyu. Bari shi wanga ya sautu ƙaƙa muku. Ko baka yi sauran ba ka jin komi, ka yi ta aikinka. Sai a sha ruwa kana yanga, duk da ka yarda da cewa da rana ta wada a sha ruwa kawai sai ga ba ga dama ba. Amma kai da me na tuna 2018 na yi wani noma mai wahala jan ba saka malam. Da ƙyar nake tafsiri wallahi, miyau sun ƙare mani. Har a sha ruwan su ki dawowa. Saboda ana azahar zani ta ba saka. Rana ta da kusa da ni. Amma ka ga yanzu duk inda za ka tafi ka je ka yi abun ka babu damuwa. Allah mun gode ma. Shi yasa ake cewa lan yaghliba usrun yusrayn. Har abada ba yadda za a yi wahala guda ta rinjaye sauƙi biyu. Wannan bisa ƙa'idar malaman balaga suka ce shi suna idan ya zo so biyu kuma ya zo na kira, to na biyu ba na farko ba. In kuma suna ya zo so biyu da alif da lam ma'arifa, to shi ne guda ne. Na ɗazun nan shi ne na yanzu. Nan da aka ce fa inna ma'al usri, al usri, wanga al usri kuma shi ne inna ma'al usri guda ne.
Amma yusran na tare da fa'inna da yusran na tare da inna ba guda ba ne, su biyu ne da kowa zaman kanshi. Ka'ida ce malamai suke ce haka abin yake, su daban-daban ne. In dai suna ya zo na kira, in so nawa ya zo to so nawa ya zo. Amma in suna ya zo da alif da lam, sanannen abu, in so dubu aka gaye shi guda ne. Yanzu na in aka ta fa inna ma'al usri, aka ta ma'al usri su miliyan, to guda ne. Shi ko in aka ta yusran ba al yusr ba da alif da lam, to daban-daban ne. Ga wani sauƙi nan, ga wani sauƙi nan. Shi yasa sai malamai su ce kahin wahalar ta zo ma akwai sauƙi, sai ka faɗa ciki. Kuma bayan ta sauƙi na biyuwa baya. Kaga inna ma'al usri yusra ke. Magana Allah ce wannan. Labari ne daga Allah. Akmalul akhbari sidqan, babu wanda ya kai Allah gaskiyar labari. Wa wa'duhu la yukhlaf, kuma in yi alƙawari ba a saba shi. Kullama ta'assara alayka al'amru, duk lokacin da wani abu ya tsananta, fantazir taysira, kai dai haƙuri ka jira sauƙi zai zo. Mi abba ma Annabi Musa ba da Haruna da jama'arsu, amma sai gashi Allah ya mai da gaba har da Fir'auna tasu ce, wanda shekaran jiya su ne ake yankewa, ana bautar da matansu, ana kaza. Annabi Musa kuma ya yi addu'a ya ce Allah ya lalata dukiyar Fir'auna da jama'a shi da kaza. Sai da aka shekara 40 sai Allah ya ce an karɓi addu'a. Wakan mutum ya zanki tunanin sauƙin irin kamar bugun ganga da lauje, ba lamarin Allah ba haka nan ba. Yanzu wanda yan kidnapping da ka gani, Allah dai yana mai dauriya ne, kuma ya yi tsarin abun, kuma za a ƙare shi. Sai dai marubuta sai wani lokaci an yi kaza, an yi kaza, shi kenan ya wuce. Allah ka ɗauke mu shi. Ci gaba da gaya ma Allah zai ɗauke mu. A al'amuran shari'a sauƙi da hili yake. Aka ce sallah in mutum ya kasa yi daga tsaye daga zama, sauƙi. In Allah ya ga dama sai ce ko ya za sai ka yi ta. In ka kasa yi daga zamna aka ce ka yi ta kwanci. Wannan tasiro ne, sauƙi ne daga Allah. Azumi aka ce in kana iya yi a gida ka yi, idan ba ka iya yi kana balaguro ka aje. Sauƙi. Bale mu wanzu da Allah ya kawo sauƙin balaguro, balaguron mu cikin sauƙi. Ta yadda muke mu yanzu nan zuwa Yamai, in ka kadarta irin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba yiwuwa a yi ta da rana bisa raƙumi ko bisa doki, kuma sai ka gaji da kyau. Yau bisa kar ma ka gaji, bale ko da ita wannan gaji saboda jikinmu ne ya saba mu hutu. Su ɗin su ne suka da yanzu ba su gajiya. In dai suka hau kar suka tayya mai ba su gajiya, saboda ba su lalata jikinsu ba da zama haka kawai. Da ba su kuma ko kakannin mu sun gaji, wanda kaga mutum ya ce gona ƙasa kuma ana iya yi awa yana tafiya. Mu kuma yanzu duk wanda yake da gonar da sai an yi awa ana ta baya da moto su ce ba da yin mota. To ba ni ya ta yi nisa. Kuma ba aikin ko ba ya da komi cikin gari. Bari wannan ya ta yi can baya mu bar shi can bai za fara ga tafansa. Hajji in Allah ya baka iko kai, in ba ka iya shi ke kai ka shiga ma hajjin an wara da kai, Wani abu ya zo wanda ba ya yiwuwa ka iya ka kai hajjin, sai ka sallame, ka yi hadaya. Allah ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah. Ku cika hajji da umra dan Allah, ba ayinsu don kuri da alfahari, da ba ayinsu don ka a ga gari a gano na kai. A ana yin su lillahi, saboda Allah, neman lada ne. In ma ka ga wata ladar da ta yi yin su, sai ka neme ta ka sake su. Ko wani abu ne ga yanan ya taho, yin shi ya yi ta umara, sai ya yi shi kai ya ta umara. Ki wannan bana ba ka zuwa ce ina kai yanzu cikin yanayin da ake cikin Nijar za ta umara, ga ta nan Nijar. Jika 400 ne za na ware su an kai su wani wuri a zanke abinci ana buɗe baki. Ta wuce umara wallahi, ta wuce umara. Amma wanda ya yi wannan ya tace shi umara. Ya rarraba mu abin da za a ba mu, Allah ya kiyaye hanya. Amma ya ƙi ba mu ya ce umara, ya dawo ya ba mu, in abin ya tsaya nan ya yi zaman shi. Ko ba haka ba? Sai ya sallame. Fa in uhsirtu, in aka tare ku, Imam Malik ya ce da rashin lahiya da makiyi da wata dabba, ba mastaisara min alhadi, sai ku yi hadaya. Allah ba ya aqida ta da tsiya. Haka nan hukuncin Allah da kadara Allah, yadda Allah ya tsara ma mutum wahalhalu da kuncin rayuwa, amma kai ya yanke ƙamna. Fa inna ma'al usri yusra na. Da haka shi sauƙi yana iya zama al'amari ne ga hili da ake gani, kuma yana iya zamantowa ba al'amari ba ne ga hili da ake gani. Ma'ana ce, marar lahiya, rashin lahiya ya tsananta gare shi, ana nan sai Allah ya warkar da shi, sauƙi ya samu. To akwai sauƙi na ma'ana. Mutum ne sai Allah ya taimake shi da haƙuri akan wani abu da yake nema, wanda in ba dan haƙuri ba da ba ya cin mashi. Yanzu sauƙi ne Allah ya gama ya da shi, ya gama shi da haƙuri. To haka sauƙi ne na ma'ana. Dan Allah ya taimake ka akan haƙuri, duk abu mai wahala zai koma mai sauƙi gare ka. Shi yasa mawaƙi ya ce la'astashilanna sa'aba aw udrika al-muna, sai na mai da wuya mai sauƙi har in riski abin da nake nema. Kaman qadatil ayyamu illa lisabir, zamani bai biyayya sai in mutum ya yi haƙuri. Yamma ya shiga burtu, kai ma ka mai shiga burtu. Duk inda ya hito ma ka hito mashi. To a wannan lokacin zai gano cewa ya kamata a ya sha hama lahiya. Amma da inda ya ɗan tsananta mutum ya ja baya. Ya.